كانوا يعتدون.
Allah madaukakin sarki yake tuna musu har ila yau cewa wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin. Ku tuna a sanda kuka ce ma Musa sakamakon irin ni'imomin da aka muku ga irin sakayyan da kuke yi, lan nasbira ala ta'amin wahidin, mu fa ba za mu iya daurewa mu yi haƙuri da abinci nau'i ɗaya ba, abinci ɗaya kullum maimaici. Wani abinci kenan? Manna da salwa, wanda Allah ya saukar musu babu wahala, babu wani zuwa gona, ba komai, ni'ima kawai. Wannan tsuntsu ne shi kuma abin nan manna menene? Menene manna? Menene darba? Kun ce darba ba wannan abin da yake kama jikin mangwaro ba?
Akwai mai zaƙin shi wanda za ka ji shi kamar zuma.
Wani ya yi maganar wani talla min akli fawqa al-ashjar ta'amuhu hulun.
Eh, bi ma'ana darban da kuka ce da Hausa shi ne sunan shi? Saboda ni darban da na sani ai shi ne wannan irin cuta da ke kama mangwaro. Bi ma'ana dai ni'ima ce, ko da mu ba mu santa da Hausa ba, ni'ima ce wacce aka ba su suna sha kamar dai zuma haka. Kamar zuma za su sha shi da zaƙi cikin ni'ima. Sannan ga tsuntsu, wannan tsuntsu kamar kaza ne, ina ji ai sananne ne ma salwa yanzu cikin gari ko? To gashi ga kuma zuma ana ta saukar muku, bi ma'ana cikin sauƙi, babu noma, babu wahala, kawai sai dai ku ci abinci, yunwa ta tafi sai ku yi ta ibada. To sai suka kawo kuka wurin annabinsu, su ba sun gaji da maimaici, sun gaji da maimaici. Kun ji manzo Allah sallallahu alaihi aka ce ma aba rasulullah sallallahu alaihi ta'aman qattu, annabi musallan bai taba aibanta abinci ba, ko fate ake yi kullum shi ba zai aibanta shi ba, in zai ci zai ci, in ba zai ci ba sai ya haƙura, sai ya bari. Don haka ɗabi'a ce mai kyau, kuma godiya ce, kuma ladabi ne ga Allah ka zamo baka aibanta abinci. Ko ma wane irin abinci ne, kar ka aibanta shi, domin Allah ne ya azurta ka ya baka shi. Wani yana neman wannan abincin bai samu ba. Wannan duk yadda abincin ka ya kai ga lalacewa, ba magi ba gishiri, akwai wanda bai samu kaman wanda ka samu ba fa. Ko yaya abincin ka ya lalace, akwai wanda bai samu kaman wannan ba. Don haka ka zamo mai ɗabi'an godiya. Allah yana sane, in ya ga dama sai ya mallaka maka gidajen abincin ma a hannunka gobe, amma a yanzu dai haka ya ajiye ka, yunwa bata kashe ka ba, kai ma Allah godiya da ka samu wannan abin. Wannan ɗabi'a ce da take ba wurin kowa ba, sai wurin zaɓaɓɓen Allah. To su waɗannan dai sun kasa haƙuri, suka ce su fa sun gaji da maimaicin abinci. Kamar yadda za ka ji ana cewa kai kullum tuwo miyan kuka, kullum tuwo miyan kuka. To wannan ma ba daidai ba ne kenan. Sai ka haƙura, babu aibanta abinci, ko yaya abincin yake, ni'ima ce daga Allah. Don haka lan nasbira ala ta'amin wahidin, me za a yi? Suka ce fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ard. Ka roƙi Ubangijinka, yanzu muna so ya zamo ya saman mana da abin da ƙasa take fitarwa, wato noma kenan. Yanzu za a koma noma. Min baqliha, muna son dukkanin abin da yake fitowa ta ƙasa wanda ba bishiya ba, kamar abubuwa irin masara, su gero, irin waɗannan abubuwan dai tsirai. Wa qithaiha, da abubuwa wanda suke kaman khiyar, kaman me khiyar wannan kokumba, kokumba haka muke ce mishi a nan ko? Haka muke ce mishi. Muna so ya zama ana fitar mana da irin su abubuwa da suke bishiya da wanda suke kwance suna bin bango, da irin waɗannan dai tsirrai dai. Mu ma mun ga wasu sun, mana sun ga wasu suna ci, su ma yanzu shi suke so, sun gaji da wannan abincin. Wa fumiha, Da kuma dukkanin sauran irin abinci da suka shafi albasa, wanda su kuma kaga ta ƙarƙashin ƙasa suke fitowa. Dukkan irin waɗannan abincin su suke sai su samu, da su tafannuwa da sauransu. Wa adasiha, da adas. Adas ma ya shigo nan yankin ma yanzu ko ana samun shi adas. Kaman acca yake, amma shi malmalalle malmalalle, kamar riɗi, yawa, kamar riɗi ja haka, kamar riɗi. Da na san za mu yi wannan darasin yau, ƙila da na zo muku da shi kun gan shi yadda yake. Adas yawanci ƙasashen Larabawa suna yin shi kamar fate ne, fate suke yi da shi, kamar yadda muke fate da tsaki, to su kuma shi da shi suke nasu fatan da adas. Wa basaliha, da kuma albasa da za su riƙa nomawa. To bi ma'ana dai sun roƙi Musa alaihi salam, ya roƙa Musa Allah ya fita musu da dukkanin nau'ikan shuka da ake yi na sama, mai bin bango, na ƙasa, duka kowanne dai ya zama yanzu sun zama manoma. Suna so su zama manoma, su ci samu abincin da suke so, ba wai kawai a kawo musu wanda Allah ya ga dama ba. Ƙala, sai annabin Allah Musa ya ce musu, a tastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair? Yanzu ku waɗannan abincin shi za ku je ku nema wanda yake adina, shine ƙasa-ƙasa, amma darajar abinci shine ƙasa da wanda ake baku. Don ko waɗannan duka a kasuwa ka je ga su ga waɗancan, waɗancan sun fi tsada. Bi ma'ana ka ɗauki jinsin su ma, kamar nau'in tsuntsaye da nau'in abin sha mai zaƙi kamar zuma da sauransu, sun fi tsada akan wannan. Yanayin al'adunsu su kuma suna rayuwa da irin wannan abincin. Saboda ai in za ka dafa wannan kazan, ai za ka sami shi duk abin da kake son sawa ya zamo abinci. To munan muna da irin namu abincin ne, amma yawanci waɗanda suke a wasu yanki ƙasashen Larabawa da sauransu, don su mabani Isra'ila duk a nan yankin suke, za a ga suna rayuwa su da irin wannan abincin, suna ganin shi abinci ne mai zaman kanshi. Su yawanci ma da wuya ka je ka ga wayar abinci an zuba maka shinkafa da miya a kwano haka, ko tuwo da miya. Ba su san irin wannan abincin ba, suna da irin nasu daban. Yawanci bai da nauyin da namu yake da shi. Don haka kila mu za mu yi ta mamaki ya abincin nan zai zamo ya ciyu ma mutane sun rayu da shi. Mu yanayin namu tarbiyyar ne, mun saba cin abu mai nauyi. To amma su suna har yanzu nan suna cin abubuwa ne marasa nauyi. Nan da wanda ake labarin shi ya zo ƙasar nan aka ba shi to da miya, ya ce a su doki suke ba wannan, ba yadda za a yi ɗan adam ya ci wannan, ya mai nauyi shi a ganin shi. Don haka kowane wuri da irin nasu abincin. Musa alayhi salam da ya tuna musu, yanzu za ku canza abin da ya fi kyau da wanda bai kai shi ba? Ku karɓi kwabo ku ba da naira, kun ba da ɗan, kun ba da mai yawa, kun karɓi kaɗan, za ku yi wannan irin musaya haka? To tun da haka ne, wato annabin Allah Musa ya roƙan musu Allah ga amsa: ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. To ku tafi garin Masar, ku tafi Masar, ku tafi Egypt, ku zauna can. Fa inna lakum ma sa'altum, abin da kuka roƙan nan za ku gani a can. Su manoma ne, ku je ku yi ta noma a bakin Nil da sauran wurare, ku yi ta noma. Ku je ku yi noma a Masar tun da kun ƙi. Dama an ce ku zo ku shiga gari ku abin nan, kun ƙi. Ku can ma an ce gashi ku zo abin suka ce izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Komai dai aka musu sai sun mayar da amsa, sun saba, sun yi taurin kai, sun kafe komai, kafewa komai ba za su yi ba, sai dai su yi gaddama. To nan ma tunda abincin da kuke so kenan, ku je Masar, can wannan da salo ba za su sauko muku ba, sai ku je ku yi ta noma a can yadda suke yi, kuma sai ku samu abinci. Fa inna lakum ma sa'altum, abin da kuke roƙo yana can. Wa duribat alaihim dhillatu wal maskana, sakamakon haka sai aka saukan musu da dhilla, kaskanci.
Ƙasƙanci, jiki ya gaji, to kullum sai ya je aiki lambu kafin ya samu abinci. Sai suka zama manoma, ba lokacin ibada, ba lokacin karanta Taura, ba lokacin abubuwa da yawa. Shikenan. Wal maskana, hakanan kuma da gajiya a zuci, zuciya ta zamo a galabaice. Hakanan kullum suke, tunda abin da suka zaba kenan. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, ga mafi muni kuma. Kuma Allah ya fushi da su saboda ya musu ni'ima sun nuna ba sa so. Na Allah bai musu ba, su nasu suke so, sai ya fushi da su, ce to ku je ku yi yanda kuka zaba. Shi yasa kun ga da Annabi sallallahu alaihi ya shiga cocin Bani Isra'ila a Madina, yace ku bani mutum 10 mana cikin ku da zai musulunta, ni kuma na muku alƙawarin Allah zai ɗauke fushin da yayi da ku. Saboda wannan fushin yana kan Bani Isra'ila har yau. Shi Allah idan ya fushi baya tashi. Ku kula da wannan. Ba a cewa da Allah ya yi fushi da su. In Allah ya saukar da fushin shi ma a wuri, wuri ya lalace, to wannan fushin bai ɗagewa, yana nan zaune ne kawai a wurin kenan. Shi yasa duk inda aka halakar da mutane kafin mu aka hana mu zuwa wurin, an hana mu zuwa wannan gurin. Duk da yanzu an zamar da shi wurin shaƙatawa na kallon abun al'ajabi, sai ka je ka zauna ka yi ta kallo nan wurin, a yi ta maza da mata na ta yawo, ana ta ɗaukar hoto da kamara ga abubuwan tarihi. Kai musulmi, kamar da Ahmad ya rawaito hadisi, an hana ka wannan. In kuka zo irin wannan wuri ku wuce kuna masu kuka ko shirin kuka. Haka Annabi sallallahu alaihi ya ce. Da sauri an kashe Adawa a nan, an halakar da Samudawa a nan. To ba wurin shakatawanka ba ne, ba wurin murna ba ne, ba wurin zuwa ka zauna ba ne, saboda fushin na nan har yau. Wanda suka je suka gani sun ce ko ciyawa ba ta fitowa a wurin, ko ciyawa ba ta fitowa. To in yaddan Allah ta sauka kuma, to ita ma ba ta tashi. Allah ka saukar mana da yaddanka. In Allah ya yadda da mutum baya ƙara fushi da shi kuma haka yake. In Allah ya yadda da mutum baya fushi da shi, ya Allah ka yadda da mu. Kenan ku kula, ku nisanci wuraren fushin Allah, saboda wani abu zai iya faruwa da kai. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina ba wanda suka jawo ta kawai take shafa ba. Idan kun ga fitina nan ku yi can. Innama sa'idu laman junnibal fitan. Duk inda kaga fitina gudu kawai. Ko fitinan mace ce kuwa, ma taraktu ba'di fitna adaru ala rijali minan nisa, in ji Annabi sallama. Fitinar mace, mata a nan wurin, kai kuma yi can. A karatunmu na kwanaki a cikin sharhi itiqadi usul Ahlus sunna mun yi magana akan wani abu mai kama da wannan, har muka yi maganan yanayin koyarwar malaman islamiyya yau a cikin mata tsundum. Wannan abin akwai gyara, ya saba ma sunna da shari'a, ba haka salaf suka yi ba. Albarka ake nema a karatu. To alhamdulillah, mutanen dama aka sa a rediyo, mutanen rediyo sun ji wannan gaban su ta ba su sha'awa, don haka suke so ranar Alhamis ya zamo mun je mun yi musu bayani a kan shi kadai, a kan shi kadai, wato a kan maganar irin karantarwar maza da mata a cakuɗe, menene mahangan sunna, me shari'a take so a irin nan. To insha Allah ranar Alhamis za mu leƙa a yi wannan jawabi a kai, la'alla ya zamo da fa'ida insha Allah. Fatanmu kenan, muna fatan ya zamo an yi gyara hatta marhalan jami'a. Akwai wanda yake mai kuɗi ɗaya da zai iya yin jami'an mata. A ce wannan jami'a ta mata ce zalla, ba a gayyatar namiji.